A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwana musulmi, kamar yadda Abubakar Siddiq ya hau mumbari ya ja hankalin sahabbai a wancan lokaci a game da yadda suke fassara wata aya, ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum, ba ita ce ba. Bari dai ba da ku ganta ta cikin Suratul Ma'ida. To, kuna amfani da kalma idan Allah ya gada, idan Allah ya yarda. To, ba san abin da kuke nufi ba. Kuna nufin mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala? To, kuna kuskure. Duk a cikin Alƙur'ani inda ka ji an ce Allah ya yarda, shi mutum ya fiɗi, to ba zai aikata wannan abun ba. Akwai ta a cikin surorin Makka, tauhidi, Annabi Musa alaihi salam. A Madina, Bani Isra'ila, wajen da aka ba su umarni su yanka sanuwa. To ku bi sannu, kuma haka kuke. Tsakaninku da Allah ku faɗi gaskiya. Kuna cewa wani abu idan Allah ya yarda. Yanzu gashi an yi shekara 8 akan shugabanci na wanda yake ba na shiga aljanna ne ba. Kuma za ku ƙara kuma shiga shugabanci na wanda ba a shiga aljanna da shi. Kuna cewa in Allah ya kawo. Tun yaushe ake cewa na wai in Allah ya yi? To kuma kenan gaskiya ba ta yiwa. A Madina, Bani Isra'ila ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuna ana wa'azi amma kuma ana shirki. Kuna cewa masha Allahu wa shi'itu. Sai manzon Allah ya ce, a'a, masha Allahu thumma. Dan saboda in ka ce masha Allahu wa shi'itu, wato kaga kenan baka bambance ba, ka ɗauki kanka kai ma Allah ne. Amma in ka ce masha Allahu thumma shi'itu, to ka sa Allah a gabanka. Shin wai da Allah da Annabi, abin da Allah ke so kai fa, ɗan uwana? Abin da Allah ke so kai fa? To dan me zaka ce wani wai ka zauna kai kullum a cikin jahilci baka ji? Gardama. Shi in ka ji abu, me yasa ba za ka je ka nema ba kai ma ka ƙara fahimta? To, kamar da nake cewa, mun ji kuna cewa wai masha Allahu, amma ba mu taɓa gani ba kun gyaru. Kuma Allah kuma bai taɓa kawo muku wanda za ku bi ba ku shiga aljanna. To ina Allah kenan yake? Ashe kenan ba a ma halicce ku ba. Ina so ku fahimci abin da nake nufi. In dai ka ce masha Allahu thumma shi'itu, to ka yi taƙadimi ɗin mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala kuma da tartibi. To ba ta yiwa kenan ka ce ba za ka shiga aljanna ba. Because menene Allah yake son ka, ina Allah ya fara saka a cikin aljanna? Ko ba haka ne ba? Bayan ya ma komi da komi akan ba da umarni sai kai kuskure. To amma Annabi Adam alaihi salam ba da gangan yayi ba. To ƴan uwana musulmi, shi ne nake so in ja hankalinku. In kun ji abu, ku aikata shi a wannan lokaci, shi ne sakamakon shiga aljanna. Amma idan ka ce ba za ka aikata ba, to ka tabbata cewa kafin lokacin wannan hukuncin ya fita, ka je ka yi karatu, ka san gaskiya, ka aikata shi. Kafin lokacin wannan hukuncin ya fita, ka je ka yi karatu, ka ga gaskiya, ka aikata. Amma in lokacin wannan hukuncin ya fita, to ɗan uwana musulmi, Allah sauke, ka shiga uku. Ba shakka ka shiga uku. Allah ba zai gafarta maka ba. Allah bai gafartawa idan ka mutu da zunubi, komi ko yaya yake.
Sai dai zunubin da in kai alwala kuma wannan kuma Allah ya gafarta maka. Amma zunubi wanda yake na aiki ne, to ƙarya kake yi, ƙarya suke yi. Baka san yadda suke ba a cikin kabari yanzu. To kai ka san gaskiya. In kuma ka ce ba za ka yarda ba, kai ma sai ka shiga cikin kabari za ka san gaskiya. To alhamdulillah, ku ci gaba da ayyukan da kuke yi.